A gaba gama na duba, ban gano kamar Allah ba. A yamma ma da na duba, babu kamar Rabbani. Kudu ma da na duba, babu kamar Allah sarki jalla. Ina majaifa sulle, wai ko da mai zuwa dawa ga saƙo.
Duk wanzamin da yake karkaran nan, dattijo na wannan lokaci mai shekaru irin na wannan lokaci da matashin wanzami wanda ya taso ya san Aibo Maƙeri. Alherin Allah ya kai wa Gemu Maƙeri.
Amin.
Yana nan a Ƙofar Wambai. Duk wanzamin da ya manyanta ya girmama da kuma wanda ya taso ainihin da samartakarsa da ƙuruciyarsa ta wannan lokaci ya san wannan bawan Allah Gemu Maƙeri.
Gemu. Na'am.
Suna ƙera mana abubuwa da dama kamar wata kalaba ta fidda hakin wuya. Ka fahimce ni?
Na'am.
Akwai kalaba ta fidda hakin wuya. Akwai tsaguwa ta fidda kwaɗo. Akwai tsaguwa ta fidda nowa.
Duk waɗannan abubuwan a jikin ɗan adam suke?
Eh, a jikin ɗan adam suke. Akwai wasu ma wanzaman kamar angala fidda tsagata suke. Kuma akwai tsaguwar da ake tatar da hagurinta a sa dogari a danna harshen mutum, a tsaga masa ita, a fitan mai da ita. Kuma gargajiya ce te kama da zamani.
Na'am.
Domin a wancan lokacin abubuwan ake kusan idan aka yi su ma har sukan ci karo ko kuma in ce sukan tumurmusa ayyukan likitanci na yanzu.
Gaskiya. Saboda babu bincike, ba ala ta zamani ko kwamfuta ko makamancin wannan.
Ka fahimce ni? Saboda abu ne ake yin sa.
Na'am.
Wata ka wani memory ne Allah ya dasa wa wanzamai da su da iyayensu da kakanninsu. Ya yi musu wani lodi da babu virus. Sannan ya yi musu lodin da ba formatic a cikin tafiya a sana'ar, a ƙwaƙwalwarsu.
Ƙwaƙwalwarsu.
Likita zai iya sa maka jimal, ya sa wane ne, ya sa wane ne a auna mutum. Wanzami in wanzamin ne fitacce ya ansa kira kuma ya ba abin gaskiya, domin sai ya ba sana'arsa gaskiya Allah yake ba shi gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
Idan ya ba sana'arsa gaskiya, Allah yana ba shi taimako. In ya ba sana'arsa gaskiya, Allah yana ba shi taimako. Wallahi in ya zo ƙuru zai zuba maka ido kawai sai ya ce maka kaza ne. Kuma cikin hukuncin Allah ba maye ba ne shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ba kandun ba garaba ba tsariya gare ba kuskura gare ba ra'ad gare ba komai ba, duk a wani abu da yake da illa bai da ko ɗaya. A'a, wannan baiwa ce da Allah ya kimsa masa a cikin kwalkwalwarsa.
Na'am.
Kuma Allah ya buɗe masa memorinsa, ya washe masa duk wani virus a ciki. Ya dinga kimsa masa wata kau basira iri daban-daban a cikin aikin nasa, a cikin aikin da iyayen nasa suka koya masa.
Na'am.
Allah yana bashi basirar da take zuwa saɓanin ta iyayensa saboda waccan addu'ar da iyayen suke masa. Sai dai su ganshi da wannan basirar.
Ya zo da wani abu da su iyayen ba su yi ba.
Eh.
Ko wata bajinta ko wani ilimi.
Sai su ce, "A'a, Wane eh, ya aka yi na ga kaza?" Ya ce wallahi baba ni dai na yi kaza ne sai kuma kaza. Waccan gaskiyar da aka tsare ce ta sa.
Da haka kana mana bayanin zabi a aska asake.
Saboda haka a nan ka fahimce ni?
Na.
Za ka ga wani tsagawa yake kwaɗo, wasu tsaga suke fidda shi, nowa wasu tsaga suke fidda ita, anguriya duk makamantansu, hakkin wuya duk idan an tashi kowane kayan aikinsa daban. Kuma kowane kayan aikin nan nasa yana da buƙatar tsafta. Idan wanzami ya ansa kira ansa sunansa, idan ka buɗe zabirarsa za ka samar da aska kusan guda 40 a ciki.
Subhanallah.
Alƙur'an wani za ka same da 40 da kaza tasa ce. Duk wanda ya wa aiki da ita ya san kowaye. To dama ba za ka raba shi da saƙi bunu ko gwanda irin na da ba da ake rufin guru da shi.
Na'am.
Sai ya naɗe wannan asaken da ya san ya aski da su. Sai ya samu cikin zabirarsa dama tana da ciki ciki, sai ya zira su, ya san inda ya zira su. Ba zai kuma aiki da su ba.
Idan wani aikin ya zo, sai ya kuma ɗauko wata, sai wani aikin da ita.
Wata zai ɗauko sabuwa.
Ya fa san wanda yawa mai lafiya ne.
Amma don kiyaye haƙƙin ɗan adam.
Amma saboda kiyaye haƙƙin ɗan adam da kiyaye haƙƙin sana'arsa da kiyaye mutuncinsa da kiyaye mutuncin iyayensa da kiyaye mutuncin gadonsa, to sai kaga ya sake naɗe ta, ya sake naɗe ta, ya sake naɗe ta. Sai ya sake neman guri sai ya saka ta. In zai wuni ba za ka ga ƙoƙon da ya kurfi ruwa da shi yake sha ba, a ƙoƙon da ya kwarfo daban, wanda zai zuba a ciki daban, wanda zai kai bakinsa daban.
Subhanallah.
In Allah da za ka ga in zai aiki so kaza da wannan kayan aikin, to in Allah da daban yake, to in ya zo gida ba zai bacci ba. Iyayen gidanmu wanzamai da kakanninmu da kuma iyayenmu da suka yi suna ba mu wannan labarin, sannan su Dettol, su waye, su Hypo, su duk su Farazo, duk ba yi su ba. A'a, abin da aka gada ɗin ne. Yanzu misali program muke da kai.
Na'am.
Yanzu wannan kaga, ka ganta ciyawa ce, ka ganta. Ka ganta.
Na'am.
To tana daga cikin ciyawa da ake dafa asake da ita.
Ita ya sunanta?
To ana gaya mata abubuwa da dama. Wasu suna ce mata tsamiyar maharba. Wasu suna ce mata tsamiyar ƙasa. Ka ganta. Tana daga cikin abubuwan da ake dafa asake da ita.
Don kawar da dafi ko wani ciwo.
Kuma idan Idan kuma aka ce akwai larura da ta taɓa wannan mutumin, jini ya fasu, ƙarfe ya taɓa jinin, ai kaga ta hau ƙarfen. To na daga ciki wanda za a ɗiba da wannan ɗin. Dama su biyar ne. Da wannan da ganyen tsamiya da abu guda uku. Su biyar ne rakitan.
To abu Na'am.
Sai a je a nemi tukunyar ƙasa, ba za a sa su a tukunyar ƙarfe ba. Sai a dafe su sai sun dahu, sai a buɗe asaken a zuba su a ciki a dafa su. In suka tafasa suka dahu sai a sa fefe a datse su. Sai gobe idan Allah ya kai mu sai a fitar da su, sannan sun wuce da kansu. Duk wannan matsalar ta gama sauka.
Subhanallah.
Ba a tsaya iya nan ba. Sai a kawo ɗanyar tsamiya sai a dafa ita ma. An tanaji ruwanta daban. Ana dangwala da audigar kaɗi ta rimi, an buɗe ƙarfe an kwantar da shi akan fefe, ana goge bakinsa, ana goge bakinsa, ana goge bakinsa.
Da haka duk wani
Sai a hirya su akan fefen a tafi a ba su su sha rana. Sai a zo a kawo auduga a goge ƙurarsu a mai da su. Sai wani aikin ya taso.
Shikenan an kawar da wacce matsala.
Eh, idan ƙaho ne shi ma haka ake masa. Shi ba za a dafa shi ba. Sai dai a dafa maganin yana tafarfasa a danna shi a ciki a sauke tukunyar. Kuma ko faso ba zai ba.
Subhanallah.
Saboda akwai abin da ake zuba masa wanda yake hana shi bokarawa ya faso ya tsage.
Duk a wannan sana'a ta ta wanzanci.
A cikin wannan sana'ar ta Eh. Na ji daɗi da ka kirawo ni har kake bincika ta me wanzanci. Kuma mu wanzamai iyayen gidanmu sun horar da mu akan abubuwa da dama. Sun gaya mana abubuwa da dama. Sun karantar da mu abubuwa da dama. Har ala ayyi halin tsafta na kan gaba. Godiya ita ce the first in an ma ka gode. Sai tsafta ta biyo baya.
Na'am.
Na biyun su kare mutuncin sana'arka. Kar ka yadda kai wasa da ita, kar ka yadda a yi maka wasa da ita.
Gaskiya ne wannan.
Kuma sana'ar wanzanci tana da buƙatar haƙuri. Kar ka yi wa kowa, kar ka bari a yi ma.
To akan cewa ku mamugunta ne ku.
Ito ai kusan in ce kiɗan ɗan galma da yake wa wannan haba ɗan iro. An ce mana maye ne kai, ba kai kaɗai kake maye ba, kowa ya samu nama maye ne. Ya ce haba ɗan iro, an ce mana mugu ne kai, ba kai kaɗai kake mugu ba, kowa ya san mugunta mugu ne. Ai abin da isa.
Na'am.
Wata kau ba wai mu mugunta ba ne mu. Ai in mu mugunta mu ne mu ba za a zauna da mu kuma ba za mu zauna da kowa ba. Kuma da ba za mu zama abin sha'awa ba.
Na'am.
Mu reni ne ba masu. Duk kuma ɗan gaske baya son reni. Duk haifaffen ɗa cikakke baya son reni. Shi kuma mutumin yanzu abin da yake so, bari in ga iyakar wane, in ga me yake gada da shi.
To da haka ku kuma ba
Sai na yi wa wane kaza, ni fa wai wane ɗin nan ma kaza, wai hi a sana'ar tasa me ma kaza tukuna. To bari ya je ya bi sawu ya ci dunduniyar ka sai ya ga inda kofatan ka yake. Idan ka ce masa wane ka bari, in ka kiran ka zai ɓaci, to wannan kalmar ta ranka zai ɓaci, ita ce ake cewa da mu wanzami mu mugunci. Amma wanzami mu mugunci ne ba zai je gidan wani ya aiki.
To ai abin da ake faɗa a junan kuma ba ku ba junan ku.
Wannan daban. Ai a junanmu ba mu ba junanmu ba, wannan ba magana ba ce.
Ta.
Inda a junanmu ba mu ba junanmu ba, ba za ya kasance muna da ƙungiya ba.
Idan da a junanmu ba mu bar junanmu ba, ba za ya kasance a junanmu muna reconciliation, mu a karan kanmu muna taimaka junanmu ba. Idan da a junanmu ba mu bar junanmu ba mu wanzamai, wallahi ba za mu fito mu zama abin sha'awa ba. Da a junanmu ba mu bar junanmu ba, daga nesa ba za a ba da labarinmu a wani waje a tafi aje a ce a waje guri kaza a same mu ba. Mu kuma ka bar junanmu. Dan waɗanda suka fi mu, waɗanda suka fi wanzamai wata kau zumunci, wallahi mutum biyu ne su suke gagarmaya da su suka zama na uku.
Na'am.
Wallahi daga maraba sai yan daudu.
‘Yan daudu.
Eh, alkur'an dan Dauda yana da mu dan Dauda yana da mugun zumuncin tsiya.
To ɗan daudu zumunci. Subhanallah.
Eh, saboda na Saudiya sai ya taso ya to Najeriya yanzu.
A kan na Najeriya.
Eh, akan na Najeriya. To don haka wanzamin Najeriya yanzu nan ko da bai da kuɗin tafiya, sai ai gauɗa gauɗa a haɗa mai kuɗi, ai mai gaula gaula a haɗa mai kuɗi a tura shi Saudiya. Ai idan ya je da kuɗin sa ya je, tunda ba farke jikinsa za a gani shi biya masa aka ko ba biya masa aka yi. To idan ba inda ba mu son junan mu, haka ba za ta faru ba.
Gaskiya ne wannan. To da haka an ce na mutane ko kuma a wannan wani abu ne naku na cikin gida da ba duniya sai ta san shi ba ko makamancin wannan, tunda dai an ce harshe da haƙori ma saɓawa ake.
Shi me kenan?
Shi batun muguntar da ake magana kuma.
Yo ai tsakanin ɗa da mahaifi ma ana sabawa.
Na'am.
Sai dai a tuba wa shi ɗan ya nemi tuba, uban ya ba da yafiya. Ba fa mu tuba ke sai ya ce to min me ya fake.
Na'am.
In ji Fulani.
Eh, biyu ku kenan.
Eh? Saboda haka tsakanin mace da miji ana samun saɓani.
Na'am. Na'am.
Kuma kafin ka samu wanda suke samun saɓani da junansu kuma su fahimci junansu da garaje irin wanzamai kuma da wuya.
Haka ne.
Eh, suna samun saɓani da junansu akan ba su san junansu ba.
Na'am.
Su kuma fahimci junansu akan sun gogu da junansu.
A wannan sana'a ta wanzanci. Tunda ba faɗaɗa in za mu kwana muna yi mu je gobe mu dawo mu kai rana kai mu kai shi baɗi ma ba za ka gama mana bayanin sana'ar wanzanci.
Yau ai kamar a rumbu ne an cika shi fal da gajeren iri, in buɗe in zaro maka zangarniya guda.
Na'am.
Idan na ce wannan rumbun da zangarniya zan riƙa za kuma duk wanda na zaro maka in jika ta, in fige ta, in fige ta, in fige ta, in baka in fidda garerar. To sai mu kusan shekara rumbun bai ƙare ba.
Ai fin shekara ma sai ai. Amma a sana'a ta wanzanci, a irin yawon da kai a duniya, wa ka gani ya ɗaga ma hankali ko ya baka ta'ajibi ko wani abun mamaki a cikin irin wanzamai da ka gani waɗanda Allah ya baiwa? Ka taɓa ganin wanda har yau kake mamakin sa?
Yau ai idan kamar wannan magana da muka tura ta bayan ita zan kome maka.
Na'am.
Idan wanzami wane ya bani mamaki, wanzami wane ya bani mamaki, wanzami wane ya bani mamaki za a yi. In Allah ya yarda da taimakon Allah a yawo na da ne a duniya. To in Allah ya yarda za mu kai wannan watan ya sake zagayowa muna maganar ba ta kare mana ba.
Subhanallah.
Eh, wane ya bani mamaki, wane ya bani mamaki, wane ya bani mamaki ba. To wani mamakon fa sai dai in ka ɗauko wani kana cikin yi ka tana da wani.
Subhanallah. Amma a nan kurkusa wanda za ka fara tunawa ko wanda za ka yi, wataƙila ko ubangida ne ko abokin tafiya ne ko a hanya ne, wa za ka iya tuna mana?
To sai dai iyayen gidan.
Na'am.
Sai dai iyayen gidan. Na farko ba zan manta da Hussaini Wanzami ba.
Hussaini Wanzam.
Hussaini ɗan Kulu Wanzami ba zan manta da shi ba.
Na'am.
Ya bani mamaki. Domin shi ya koyar da ni wanzanci, shi ya horar da ni. Duk abin da na zama ta ɓangaren wanzanci ba zan yi bakin kaza ba, alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
A wayanda kuma suka ja ni jika, suka liƙa ni a jikinsu. Suka mai da ni tamkar ɗansu, suka mai da ni tamkar su suka haife ni. Iya duk abin da zan musu ba zai ɓata musu rai ba. Duk abin da zan musu ba za su tafi su yi da ni ba. Duk abin da zan musu ba za su watsa min ƙasa a ido ba. Duk abin da zan musu ba su wulaƙanta ni ba. Wallahi ina da sarkin askar jihar Kano.
Sarkin aska na yanzu.
Eh wallahi.
Na Bango.
Wallahi.
Na'am.
Ba zan manta da shi ba. Wannan bawan Allah ya isa mai ƙaunata. Kai bari in faɗa ma gaskiya, shi tattara biyun ya gaba ɗaya ne mu.
Ya tattara biyu gaba ɗaya ne mai.
To ai ni kaga farko ba so na yake ba, ƙaunata yake. Domin ita ƙauna tana gaban so.
Wannan zahiri ne.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Sai ya zo kuma daga baya ya ɗauko so ɗin ya haɗa shi da ƙaunar duk gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ɗauko mun Audu Galadiman aska nan guwa uku. Kaga wannan murhun? To ni ne tukunya.
Subhanallah.
In dai ƙauna ce a game da wannan harkar ta duniya, sun ƙaunace ni, suna ƙaunata, kuma sun nuna min abin ta'ajibin da ba zan manta da shi ba. Domin kowannensu ya nuna min abin da ni ba zan manta da shi ba.
Na'am. Ka faɗa mana guda huɗu.
Ture mun wanzamai da muka jajje gurare da dama na gansu kamar yankin Maiduguri, Kamar yankin Biu, kamar yankin ainihin Gombe, kamar yankin Bauchi, kamar yankin Jigawa, kamar ɗauko min Zaria, ɗan Kaduna, tafi Zamfara, ɗauko min yankin Katsina, makamantansu nan tafi daga nan har Daura.
Na'am.
Duk muna da wanzamanmu sosai fitattu wa'anda da yawa suna yin abubuwan da su tafi da tunaninmu.
Gaskiya ne.
Domin duk gwanin da ya ce babu gwani shine gwani uwa tas, ƙarya yake, ba gwani ba ne shi.
Wane mutum?
Dole sai da gwanin wani za ka yi gwaninta, kuma tabbas kai in wani gwanin wani ba gwanin ka ba ne, to kai ba gwani ba ne ba.
Gaskiya ne wannan.
Amma a gida, a gida, a inda nake, a jihata, a mahaifata. To idan a kirawo mutum a nuna masa sana'a ne ba mugunta, a nuna masa sana'ar dan Allah, ba ni da kamar Usaini da Audu Galadiman Aska.
Usaini shi Bauchi Usaini da kake da shi Usaini dan Kulu wanzam.
A kira mutum kuma a ja shi a jika ba gaira ba dalili, ƙaunar ce ta dan Allah, kama amarahullahu ta'ala, kamar yadda Allah ya umarta a ƙaunaci mutum kamar yadda Allah ya ce. Billahi lazi ina da sarkin askar jihar Kano.
Subhanallah.
Kuma har yanzu ban masa wari ba. Ina da hujjoji masu ƙarfi. Ban mawari ba. So na yake dan Allah, ƙaunata yake dan Allah, kuma ƙaunar ce ta fara higa gaba kana so ya biyo baya.
Subhanallah.
Idan mutum yana son ka da safe zai iya ji da yamma baya son ka. Amma idan mutum yana ƙaunar ka bana, duk laifin da za ka yi masa habbaɗi yana ƙaunar ka.
Gaskiya ne wannan.
To haka nake da shi.
Bauchi ko in ce ɗan Kulu wanzan da kake magana. Wanzan ɗan wanzan Usaini.
Wancan Mutumin da nake maka magana, sarkin aska na Bango.
Ai in na tsallake wai sarkin aska. Masu kallon mu da sauraron mu kusan sun fahimci tambayar da na yi, kai ma kuma na san ka fahimce ta. A abun mamaki wanzamai kuna abubuwa na ban mamaki, wasu ya ce tsafi kuke. Wani abun an gani ya ce kamar aiki kuke da aljanu.
Shi wanda yake cewa tsafin kake shi ne yake ganin tsafi, shi ne to ai bai yarda da Allah ba. Wanda bai yarda da Allah ba, ko aikin Allah kake sai ya ce tsafi kake. Akwai lokacin da muka tafi wani harbi. Idan ka bar Jekura ka bar Gwaza, akwai dajin Madube na jikin Gwaza. Sai magariba ta kama, sai na kama taimama. Abokin tafiya ta yake tambaya ta in daure in bashi wannan tsarakar da nake amfani da ita.
Tunda shi a gurinsa ya ɗauka.
Saboda bai taɓa ganin taimama ba tun da uwarsa ta haife shi. Sai na ce masa ba tsaraka ba ce ba, addini na ne haka. Kaga higa da abin da ya dogara.
Kai ma kuma ga da abin da ka Shi yayi nasa.
Kai ga da abin da ka dogara. Bari in maka wata magana da kake magana tsafi. Duka in warkar da kai. Akwai shekarar da ne noma. Dawa he da na noma buhu 41 a nan a Jalli. Gona 14 na aikata, babu wadda ta mun saura. Musamman na siyo shanu hoton da guda biyu manya-manya. Na sai musu garma da karkabeta. Dawakin Tofa nake zuwa in siyo damin hatsi in goyo a mahin zuwan aje. Duk ran da za su yi huɗa da daddare he sun ci rabin dami su biyu. Ina tsoma a ruwa ina jefa musu akan tamfal he sun cinye rabin dami. Da safe zan markaɗa waken suya in dama dusa in ba su su sha ruwa. In zuba musu harawa kafin a ɗaura musu garma mu karya. Kafin mu karya ɗaura musu garma. Kana mu zo mu tafi da su aiki. Da ne noma dawa da aka noman buhu 41, kuma kowace kwano 41 ne saboda gudun mutuwar kwano. A jalla aka yi. Wake aka yi mun buhu 17 fari sussukakke tsababbe yur. Maiwa aka yi mun buhu 3. Gero da aka yi mun 9 a jalla aka yi, kowa ya san wannan. Akwai marubucin Ƙur'ani makaranci da ya zo garinmu, amini na ne, rantsewa da Ƙur'ani tsafi nake.
Shi ko bai san ga irin hidimar da kai.
Tsafin yana da wanau, yana Sabon Gari. Can nake zuwa in ɗauko buhunan taki, can kuma in so kayan feshi.
Gaskiya ne.
Na sai inji Jinobo sabo tau. Na sai Best Of, na sai Lila Mida, na sai Menkuzof, na sai Noban, na sai D29, na sai Delbof. Aiki na feshi. Na samu wake sai aka ce tsafi nake.
Da haka kai kuma ka san sirrin abin da ya baka.
Sannan nan kuma dawar da aka tayi ba a huka ta ba da ruwa ya zauna. Ba a huka ta ba da aka yi mata karkabeta da tarabto. Duk gonakin da aka sa tarabto ta hau. Da aka zo za a yi huɗa ran bayan ruwa ya daki ainihin tarabtan. Ta kwanta, sai aka sa karkabeta ta shanu aka fashe gurin yana ɗanyensa jagalam, sai aka ɗaura garma a rannan aka huɗe aka shuke a ran. Tana fitowa aka je aka yi mata shaƙe da golden. Tana ɗagowa sai aka raba ta biyu aka ciccire rabi. Sai aka tirza mata noma aka bar ta gindi biyu.
Aka zo aka kawo NPK aka daka mata, aka mai da huɗa. Kankace wannan aiki gona ta rufe ci aka yi da dodo nake amfani. Ga dodon ina siyowa ina zuba. To don haka duk abin da kai wanda bai wai a lahira ne ake gudu ne, ai rahin hina.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Rahin sani ake jin tsoro. Kuma masu neman sani a duniya don lahirarsu to ba su san abin da za su tara ba suke neman sanin.
Gaskiya ne.
To shi yasa ake ɗaure kayan yau don tafiyar gobe. Haka ne?
Na'am.
Duk abin da ka san shi ba zai taɓe maka ba zai zame maka tsafi shirka ba. Akwai wasan da mu wanzamai muke da dama.
Shi nake so.
Idan muka yi, kai ɗin da nake magana da kai ca za ka yi tsafi nake. Idan aka daɗa niƙa ta ca za ka yi bana sallah, in kuma ina yi ca za ka yi ba za ta karɓu ba. Duk da ba kai za ka karɓe ta ba.
To ai akan ga kukan yi abubuwa ne da hankali zai wuya hankali irin namu na ƙuruciya ko makamancin wannan ya karɓi wannan abubuwan. Za a ga an yanka mutum ya tashi ko an ciro harshe ko an ciro hanji ko makamancin wannan. Shi ne masu kallo da sauraro suke tunanin wai menene wannan abu na naku. Kaga da yawa wasu.